Wannan shi ma wani ɗan uwa ne ya turo min wani tambaya wanda ya ja hankali na, na ce to insha Allahu zan mishi reply kuma zan ba shi shawara. Ya ce, "Don Allah babban yaya, a bani shawara, ina son na fara kasuwanci, amma a gidanmu su karatu kawai suke so na yi. To yanzu haka ina karatun jami'a ne, ban san ya zan yi ba, don ni zuciyata kasuwanci take." To da farko dai shawaran da zan baka shine a koda yaushe ka dinga bin umarnin iyayenka. Ba wai dan ina nufin koda yaushe ba za su iya kawo wani abun da zai iya durƙusar da kai ba ne, but amma menene, wataƙila baka mai da hankali ne akan karatunka ya jawo suka ce ba za ka yi ka haɗa da kasuwanci ba, sun fi so ka mai da hankali akan karatu. So kai ma ɗin kuma ka daina yawan cewa, ka daina gaya ma kanka cewa kai hankalinka yana kan kasuwanci ba karatu ba. Idan kana gaya ma kanka cewa hankalinka yana kan kasuwanci ba karatu ba, to fa ba za ka iya karatun ba. Dalili kuwa shine ko da za ka iya yin karatun, to ba za ka iya cewa bari na yi ba. Amma dai duk da haka zan baka shawara mafita da yadda abin da za ka yi. Na farko, abin da za ka sa a ranka shine ka sa a ranka cewa za fa ka iya haɗa karatu da kasuwanci. Za ka iya me? Haɗa karatu da kasuwanci. Saboda shi ma kanshi kasuwancin karatu ne. In ka gudu nan ne, nan ma za ka zo ka tarar da wani karatun. Kamar wanda ya ƙi zuwa ya yi hadda ne na Ƙur'ani, an yi godo da shi a Islamiyya ya yi haddan Ƙur'ani ya ƙi, sai ya zo ya shiga jami'a kuma yake neman first class. Ya zo ya dinga haddace karatuttukan theories na wasu mutane dai wanda ba zai amfane shi ba duniya da lahira. So ka ga menene, ya ƙi yin haddan Ƙur'ani da zai taimake shi ya buɗa mishi ƙwaƙwalwa da ya ɗaga darajar shi har zuwa lahira, amma ya je yana yin haddan wasu wanda ko ya ƙi ko ya so sai ya yi wannan haddan sannan zai iya wucewa. So kun ga wannan shine ake magana missing priorities. So abin da zan nuna maka shine, na farko ka mai da hankali akan karatunka. Na biyu kuma ka sani cewa shi lamarin neman kuɗi, musamman idan a family ne ko a gida, to fa ba ko da yaushe ne ake baka goyon baya ba, sai ka nuna musu cewa za ka iya. Ma'ana ba ko da yaushe ne suke baka izini ka fara ba, kawai dai za a ga ka fara ne. Idan Allah ya sa maka albarka sai su taimake ka. Idan kuma baka fara ba, to kullum za a dinga maka kallon wanda ba zai iya ba ne. To kullum you have to prove yourself. Ka yi musu proving cewa kai fa za fa ka iya wannan kasuwancin, ba ka dinga faɗa a baki ba. In a baki ne kowa zai iya faɗa, kowa zai iya cewa zan yi kasuwanci, kowa zai iya faɗi. To shawaran da zan baka yanzu na farko shine akwai kasuwancin da za ka iya fara su wanda idan ka fara su a yanzu ba tare da ya hana ka karatu ba, za ka dinga yin su. Kuma sannan a lokacin da kasuwancin ka ya karɓu, na tabbata gidan kuma za su ƙarfafe ka, za su baka gudunmawa. Amma da sharaɗin farko shine ka tabbata kana cin jarabawanka, ka tabbata kana ƙoƙari a makaranta. Wannan shine kaɗai abin da zai sa 'yan gidanku ko kuma familin ku su taimake ka a harkar kasuwancinka da kake da burin yi. Na farko kasuwancin da zan baka shine ka fara siyar da waya. Ka fara siyar da waya da computers. Siyar da waya da computers wani kasuwanci ne da yake da riba ƙwarai da gaske. Za ka ci ribar 10,000, 5,000, 20,000, sama ma da haka per sale. Da waya da kwamfuta suna da wannan riba. Kuma sannan kasuwanci ne da ɗalibi zai iya yi. Ɗalibi zai iya yi. Za ka iya yi daga gida, za ka iya yi daga hostel, za kuma ka iya yi a kasuwa. Daga kasuwa ka fito ka je lectures, ka koma kasuwa in zaman kasuwan kake so. In kuma a nan ne za ka iya yi, duka za ka iya. Za kuma ka iya leveraging social media. Za ka iya siyar da su a online ba tare da misali ka je kun haɗu da mutum face to face ba. So irin wannan kasuwan is very flexible kuma ɗalibi zai iya yin wannan kasuwanci. Sannan kasuwanci na biyu da zan baka shawara shine ka dinga siyar da kaya ready made. Misali ɗinkakkun kaya na maza, ɗinkakkun kaya irin falmara haka, za ka iya sayar da takalma na maza, za ka iya sayar da irin accessories na maza ko kuma ka sayar da ƙananun kaya na maza. So wayannan su ma kasuwanci ne da za ka iya yin su da ɗan jakanka a baya za ka iya ɗebo takalma, da ɗan jakanka a baya za ka iya ɗebo ready made kaya, ka ringa shigar da kayanka da sauransu. So wannan kasuwanci ne shi ma wanda zai karɓu kuma sannan yana da riba ƙwarai da gaske. Kuma sannan a ko da yaushe ana neman su. Kuma yanayin yadda kake saurayi cikin mutane, ga ka ɗalibi, to za ka yi ta shiga cikin jama'a kana shigar da waɗannan kaya. Kuma ina baka shawara, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara a karatunka, kuma Allah ya taimake ka ka cika burinka na kasuwanci in dai alkhairi ne a gare ka. So wannan shine a taƙaice. Ku ci gaba da following ɗina shafuka na sada zumunta, Ibrahim Yahaya Harande. Sannan kar ku manta ku je YouTube channel ɗina, ku je YouTube ku subscribing channel ɗina @IbrahimHarande, gashi nan na rubuta a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.